Littafin Shaƙuwa Ce, kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ware idanuwan da ta yi, bata san sanda ta yi wani tsalle ta haye kan tumbinsa ba. Kai tsaye gidan Hisham ta wuce da motarta ta ajiye a can. Bata sami Hisham ɗin ba don suna asibiti da su 80 suna fixing na issue na magungunan nan wanda ya gabata. A nan muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe sabon channel, mun buɗe sabon shagon mu a Anguwan Makera, Anguwan Makera cikin gari. Akwai littafi latest masu daɗin gaske kamar irin suna Bini Hamza, Sadiq Namiji Wan, Ɗan Salma, Ɗan Bello, Abokiyar Hira, Pinkish Lady, Hajiya Mira da dai sauransu. Na gode sosai. Sai na kalle ku. Wanda kuma bai gane gun ba, yana so ya kira namba ko ya kira waya a faɗa masa inda wurin yake, shine ga namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai. Wannan kenan. Bayan kwana 2 jinta take cikin kuɗi, suna zaune ita da Hisham a falonsa, aka shigo da Buzu idanuwansa a rufe. Miƙewa Hisham ya yi, ya mata alama da idanuwa kafin ya shige ɗaki. Murmushi ta sakar masa kafin ta masa alama da idanuwa ita ma. "Ku buɗe masa idon," ta faɗa sanda take zama a bisa sofa. Wannan kenan. Ashfat ne zaune saman sofa a yar ƙaramar apartment ɗinsa. Ƙaramar madubi ya ɗauka ya shiga cire makeup ɗin da yake yi a fuskansa na ɓatar da kamanni. Kamar daga sama ya ji wayarsa na ruri. Ganin sunan da ya bayyana jikin screen ɗin ya sa sakin murmushi kafin ya ɗaga wayar yana faɗin, "Assalamu alaikum, the most Amazon mother on earth." Matse ta jikin garin Hisham ya kuma yi yana wata da murmushi, ya ɗago haɓarta suna kallon juna cikin idanuwa kafin ya ce, "Da a ce kin ga shaiɗan, da ban san ya za ki zama ba. Kai ni duk iya tsawon rayuwata da yawon da na yi a duniya ban taɓa gamuwa da shaiɗaniya irin ki ba. Duk abin da kike so sai kin samu da ƙarfin tsiya." Murmushi Shema'u ke yi kafin ta shiga zagaye fuskarsa da finger nail ɗinta tana faɗin, "Rantsuwa na sai na tarwatsa iyalan Aisha and keep 80 for myself." Dariya rainin hankali Hisham ya yi kafin ya ce, "Idan kina son shi ai za ki so 'ya'yan shi. Sannan bari ki ji na faɗa miki wace ce sai tafi sai na faɗa miki wacce sai ta fi zama illa ma rayuwarki fiye da yaran AP. I'm afraid tana iya zama matar AP, ke baki zama ba." Kwakwalo idanuwa waje Shema'u ta shiga yi tana girgiza kai tana kalle-kalle tamkar mai taɓin hankali kafin ta soma faɗin, "No, no, wallahi ba haife ta ba. In ce wancan shegiyar nurse ɗin kake nufi mai siffan karen daji? Ɓatar da ita mai sauƙi ne a wajena." Dariya Hisham ya kuma yi kafin ya ce, "Ɗa'ina da ke baki da imani wajen kisa, kina manta cewa akwai mutanen da idan kika kashe su ba za ki yi succeeding abin da kike buri ba. Bari ki ji na faɗa miki, akwai certain people da dole ki yi haƙuri da su don rashin su ka iya kawo naƙasu akan abin da kike nema. Sannan ni ba huda nake miki ba, idan ita ce ai da sauƙi, tunda kin san irin su AT dole 'yan mata nurse su yi ta rushing a kansu. Ko a TH ma akwai masu mutuwar sansa, amma kin san ba sa gabansa. Wacce nake nufi ba kowa bace illa Maryam AT da mahaifiyarsa, kai har ma da yaransa suna son yarinyar nan da uwarta tamkar sun haɗa jini. So ina mai baki shawari ki yi taka tsantsan da su. Shaƙuwa ce mai tsananin gaske a tsakanin family ɗin. Kar ki ganta ƙaramar yarinya ki yi tunanin he cannot fall for her. Ƙaramin gashin ido yakan shiga ido ya hana ka zaune ya hana ka kwance." Jikin Shema'u ya yi sanyi da maganganun Hisham. Saurin ɗago idanuwa ta yi tana dubansa yana ƙoƙarin haɗe boturan rigansa kafin ta ce, "Hisham, wallahi yau babu inda za ka je sai ka gaya min wace ce Maryam.
Who is she to AT and his family? I need to know who she really is. Murmusawa ya yi yana kallon ta da wutsiyar idanuwa kafin ya ce, "You are unable to, how come baki san su ba bayan ƙanwarki na auren AT?" Hannayenta biyu ta ɗaura a duka kafaɗarsa kafin ta ce, "Don't be touch and ask. Tun da Aisha ta yi aure, zuwa na gidanta bai fi a ƙirga ba, sannan sau biyu ne zuwa na tun bayan aurenta, saboda ba zan iya jure ganinta a gidan AT ba. Zuwa na na farko lokacin da ta haifi Sajida ce, na zo bikin suna, daga nan kuma ban sake zuwa ba. To tun daga wannan lokacin da na kuma yin arba da AT, na ƙudiri niyyar next week zan yi salwantar da Aisha da iyalanta na mallaki AT, ka fahimta?" Ta ƙarasa tana lashe masa fuska kamar wata ton. Hisham ya jinjina kai kafin ya ce, "I see, okay. Zauna na faɗa miki wace ce ita." Zama ta yi saman gado ta zuba wa Hisham da ke zaune saman stool idanuwa. Kamar yadda kika sani, washe garin auren AT Allah ya karɓi ran mahaifinsa, Alhaji Muhammad Shatima. Babu yadda AT bai yi ba Hajiya ta koma gidansa da zama bayan ta gama takabarta. Ta ƙi ta ce ita a nan gidan za ta zauna har ita ma tata ta same ta. Hajiya tana da faɗa sosai, hakan ya sa duk mai aikin da aka sama mata ko 'yar tayan zama sai sun guje ta. Hajiya ina Hajiya ai sai Allah ke ƙarewanta har Rano, asalin garin mahaifinta AT. AT da Aisha sun je sun ɗauko 'yar uwarta su zauna da Hajiya, amma babu abin ya ci tura, babu mai haƙurin zama da Hajiya saboda tsananin faɗanta. A da faɗan Hajiya ya ninka wanda take yi a yanzu. Ai yanzu ta yi sanyi sosai, babu haɗi ma sosai. Cikin sauri Shema'u ta katse sa da faɗin, "Au, yanzu matar nan da ta fi haka faɗa sosai, ka ce an yi annoba, jarababbiyar mata." Hisham ya mursuna kafin ya ce, "Ai saura kika samu." Aisha kanta ta yi haƙuri sosai da Hajiya kafin daga baya Hajiya ta so ta sosai. Me yake hana mom zama in ta zo? Haihuwan Aisha masifar Hajiya ce kurum ke koranta saboda halinsu bai zo ɗaya ba. Sai ba sai na faɗa miki ba, ke kin san ke da mahaifinku halinku ya shige ɗaya. Aisha ta fita zakka a cikinku, kin ga ko ba za su jitu da Hajiya ba. Ya ɗan ja fasali kafin ya ci gaba da faɗin, "Mu dawo cikin labarinmu. Ana nan a haka kowa ya kasa zama da Hajiya saboda faɗanta. Ranar da Aisha ta tashi da naƙudar babban 'yarta Fatima Sajida, sosai hankalin AT ya tashi. Driving ma da ƙyar yake yi, yana yi yana juyawa baya yana kallon Aisha yadda take murƙusuwa. Hajiya na riƙe da ita. Kamar daga sama suka hangi mace kwance a tsakiyar titi. Horn AT ya ringa yi mata, ta ƙi motsawa, a zatonsa ma mahaukaciya ce. Ga tashin hankali da yake ciki. Da ƙarfin gaske ya bi ta gefen matar ya wuce. Nan suka hangi jaririya 'yar shekara 1 tana zaune a gefen matan. Ashe matar kuma tamkar ta mutu. Yarinya sai tsalla ihu take a tsakiyar titi, ga kuma duhun dare da ya gabato. Ga Aisha na muƙurƙusuwa naƙuda, gaba ɗaya ya rasa da wanne zai ji da Hajiya. Hajiya sai sallisa take da faɗa akan lalle su je su tafi asibiti. AT ya tsaya cirko cirko a tsakiyar titi kafin ya ɗaga hannayensa sama ya ce, "Ya Allah, kaga zuciyata, ban san wanne zan yi ba, wanne zan bari ba. Ƙaramar yarinya tana kuka a tsakiyar titi da duhun dare. Mace mai tsananin buƙatar taimako tana kwance tamkar gawa a tsakiyar kwalta. Ya Allah, ka kawo min ɗauki. Matata ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai dai a cire abin da ke cikinta."
Idan na bar ta a haka zan iya rasa ta. Ya Allah, ka san duk abin da ya dace, duk abin da kai akwai dalilin yin hakan ɗin. Allah, ka kawo min mafita. Eti bai sauke hannayensa ƙasa ba ya ji kukan sabuwar jaririya na fitowa daga cikin mota. Ma'ana Allah ya sauƙi Aisha lafiya. Hawayen farin ciki ne ya shiga keto masa. Ƙarasawa ya rungumi yarinyar da ke zaune saman kwalta. Ya rungume ta kafin ya nufi mota tare da yadda ya tarar Hajiya sai murna take don ba ta taɓa ganin haihuwa mai sauƙi na Aisha ba. Kallon yarinyar da ke riƙe a hannunsa yayi yana mai murmushi haɗi da hawaye, kamar daga sama ya jiyo muryar Hajiya tana faɗin, "Attahiru, tabbas ka yi tunani da baka bari mun tafi mun bar wannan yarinyar a nan ba. Allah ya ga niyyarka na taimako ne kuma ya tsare maka damuwarka. Attahiru, daga yau ba zan ƙara hana ka taimako ba, kuma insha Allah ni zan zauna da waɗannan bayan Allah cikin aminci da ƙaunar juna." Shiru Hisham ya ɗan yi don bai san ya aka yi zuciyarsa ta shiga jero labarin nan ba, yana mai jin rauni a ransa. Tabbas ba zai iya ƙarasa faɗa ma Shema'u, tabbas ba zai fasa faɗa ma Shema'u iyakan abin da ya sani ba, don bayan shi baya jin akwai wanda AP ya basa wannan labarin, tunda shi ne amininsa. Kamar daga sama ya jiyo muryar Shema'u tana faɗin, "Karka ce min wai imani ne ya soma shigar ka don kana labari na taɓa zuciya. Ƙara labarta min labarin, daga baya na san inda zan ɓullo musu." Dariya Hisham ya fashe da shi kafin ya ce, "Zan duba, amma sai na amshi asibiti na daga hannun AT." Daga nan ya ci gaba da faɗin, ko da mahaifiyar Maryama ta farfaɗo a firgice ta farfaɗo ta ringa musu wani irin sambatu tamkar na mai taɓin hankali. Ta jima tana asibiti, Hajiya ita ke kula da Maryama, bacci tare kawai suke yi. Kin ji yadda shaƙuwar Maryama da Hajiya ta soma asali. Sannan Eti tun daga wannan lokacin idan ya je gidan Hajiya yana tare da Maryama, yana mai mata wasa, don dama shi Allah ya yi sa mai son yara ne. Sannan shi ya fara ambatanta da Maryam saboda son suratul Maryama, mahaifiyar Annabi Isa da yake a cikin Alkur'ani. Tunda mahaifiyarta babu lafiya balle ta faɗi musu sunan da take so a sama jaririyar ɗin. Tunda mahaifiyarta babu lafiya balle ta faɗi musu sunanta, jaririyar ɗiyarta kuwa ta ci sunan mahaifiyarsa Fatima. Idan ya koma gida ga Sajida, idan ya je gidan Hajiya ga Maryama. Kin ji dalilin da ya sa na ce miki shaƙuwa ce mai ƙarfin gaske tsakaninsu. Shema'u ta kafe sa da idanuwa kafin ta ce, "Ni fa ban ji ka ce min ga asalinsu ba." Ita Maryam da uwarta ko kan straight shine asalinsu. Hisham ya murmusa kafin ya ce, "Ana baki kina roƙo, ai ce miki rai mahaifiyarta ta kwana 2 a asibiti. Ma'ana ta kai tsawon wata 2 kafin ta dawo daidai. Sannan ta dawo daidai hayyacinta nan ta sanar da su cewa su asalinsu 'yan jihar Katsina ne. Zaizayar ƙasa da aka yi ne suka zo wannan waje inda har Allah ya sa su haɗu da Eti, daga ita sai ɗiyarta. To fa tun daga wannan lokacin mahaifiyar Maryama ita ta raini yaran Eti gaba ɗayansu, shi yasa suke tsananin son ta. Kin ji yadda shaƙuwarsu ta soma asalin." Ya kasance yana miƙewa tsaye kafin ya ce, "To kina iya bari na in tafi ko? Akwai sauran abin da kike buƙata ne? Inda akwai saura to in ji, in kuma babu in tafi kenan." Jinjina kai ta yi kafin ta ce, "Now that I learning more about them, yanzu ne zan tattaro makaman yaƙi na. I will destroy them one another one." Ta ɗago face ɗinta.
Hisham ya yi kafin ya ce, "Ke me yasa ba za ki biye ma irin malamai ɗin nan ba irin na zamani?" Boston ta yi cikin dariya kafin ta ce, "Ai ni na fi kowane irin shegen boka da malamai iya tuggu da makirci. Za su iya zuwa waje na ba su wani types su dinga ba wa mutane in sun zo wajen su. Ai ni kan na wuce musu, sai dai su ma 'yan baya." Ta ƙarashe tana ɗaga masa gira sama. Hisham na fita ita ma ta fice, bata zarce ko ina ba sai shagon da ake sai da waya Android mai kyau. Ta tsaya ta saya guda ɗaya. Wannan kenan. Ummi, yanzu yau ma ba kwana za ki yi ba, duk kun tare a gidan uncle? Ga su Anti Shema'u da mom duk ba su isa ba, ke ma sai kin koma. Ta ƙarashe maganarta tana ture-ture. Haba Maryama, ai gani nan, ai ganin mutane haka yana da buɗi sosai saboda mutane rahama ne, ko ba haka ba? Ɗan jin Maryama ta yi cikin zuciyarta addu'a take Allah ya sa har da Anti Shema'u za su tafi, don Allah ya gani wallahi matan nan ta ƙi da sosai. Wannan kenan. Tana shigowa gidan ta jiyo hayaniyan yara a falo. Eti na sama. Saurin ciro turare ta yi ta fesa a jikinta kafin ta canza taku ta soma hawa sama. Can cikin falonsa take hangosa ta cikin single door ɗinsa da shike ƙofar ta glass ne sosai suka burge ta. Jamal da Ni'ima sai ɗalewa wuyarsa suke yi yayin da Sajida ke zaune gefenta tana taya su dariya. Idan ka gan su dole ka ji sha'awarsu. Kamar an ce Sajida ta kalli ƙofa, nan ta hangi Shema'u ta yi tsaye tana kallon su fuska fal murmushi. Da gudu ta miƙe ta nufi ƙofa tana faɗin, "Oyoyo Anti Ni'ima." Ta miƙe ita ma ta nufi bayan Sajida a guje. Jamal kuwa ya riƙe wuyarta da Eti ya bi su da kallo. Wannan kenan. Shiru Ashford ya yi yana sauraron mahaifiyarsa daga ɗaya ɓangaren. A hankali ya sauke nauyin ajiyar zuciya kafin ya soma faɗin, "Mommy, don Allah ki daina saka ma ranki damuwa. I will very well here. Yanzu ne zan san rayuwa da kuma ƙalubalen da take fuskanta a cikinta. Sannan Mommy, haka ne kawai zai sa na sami wacce take so na tsakani da Allah, ba don kuɗi da mukami da mulkin da mahaifina ke da shi a gwamnati ba. Mommy, idan na zauna a gida, I will quite sure Daddy arrange marriage zai min kamar yadda suka saba shi da abokan siyasarsa da kuma abokan kasuwancinsa." Daga ɗaya ɓangaren Mommy ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Haidar, kana ganin hakan shine mafita? Idan ma asibitin kanka kake so, ko ni zan gina maka asibitin, ba shi kenan ba, sai ka da abunka soon. I afraid to lose a child again." Shiru Ashford ya kuma yi, zuciyarsa na tafarfasa, yana mai tuna har abada kwandala da ta fito daga wajen mahaifinsa ba zai amfanu a wajensa ba saboda ƙazantar dukiyar. If only zai iya sanar da mahaifiyarsa abin da ya gani da ya sanar da ita, amma ba shi da hali. Muryar Mommy ta kuma katse masa tunani da faɗin, "Daddynka ya yi fushi sosai da kai tunda ka watsa masa ƙasa a idanu ranar da ya kamata a ce ya kasance ranar bikinka. Ya ce sam babu shi babu kai muddin baka dawo ka nemi yafiyarsa ba kuma ka aminta da auren Fauziya ba." Dan murmushi yayi kafin ya ce, "Mommy, please ki daina damuwar da kanki. It is shall I pass. Zan dawo amma ba yanzu ba. Na faɗa miki har sai na sami macen da take so na ba don kuɗi na ba ko kuma don muƙamin gidanmu ba. Sannan ina so na tashi tsaye ma rayuwata, ba na so na kasance kullum na dogara da mahaifina." Jinjina kai ta yi tana goge ƙwalla da ke zubo mata kafin take, "Shikenan Haidar, ka tare da addu'o'ina a duk inda kake. Allah ya maka albarka." Ashford ya amsa da amin kafin Suka yi sallama. Tagumi ya rabka, idanuwansa sun yi jajir a duk lokacin da ya tuna abin da ya gani a ɗakin sirrin mahaifinsa. Shakka babu ƙoƙon kan tilon ƙanwarsa ce Nabila. Shin yaya Momi za ta yi idan ta san danin shi shi ya tsafi da Nabila? Nabila ba mutuwa ta yi kawai ba, tsafi aka yi da ita har ma mai raunonta. Shin yaya za ta yi idan ta san tsafi ne ya kai Daɗi matsayin da yake a matakinsa na shugaban ƙasa a yanzu? Da waye kenan duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata. Na gode sosai, mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe sabon shagon mu a Anguwan Makera. Anguwan Makera akwai littafi masu daɗi latest. Mai buƙata zai kira namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai. Akwai littafi latest kamar na Bini Hamza, Sadiq Namiji Wan, Ɗan Bello, Ɗan Salma, Abokiyar Hira, Hajiya Mira, Umar Mai Sanyi da dai sauransu. Na gode sosai, sai na kalle ku.